Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kun tashi lafiya, ya ibada? To Allah ya karɓi ibadunmu. Ina so zan yi magana ne game da 'yan bal ɗin Barcelona da suka tafi injury, waɗanda dukansu 'yan bal ɗin nan da suka tafi injury 'yan bal ɗin first 11 ne. Muna da buƙatar su a daidai wannan gaɓar. Me yasa na ce haka? Sabida a yanzu Barcelona akwai manyan wasanni a gabanta da ƙanana. Manyan wasanni irin Copa del Rey da za a buga tsakanin Barcelona da Real Madrid. Idan muka duba, wannan wasan second leg ne, sannan kuma wasa ne wanda za a buga shi tsakanin Real Madrid da Barcelona, derby match ne. A koda yaushe, ko da a kofin shayi ne, idan aka haɗa Barcelona da Real Madrid, to wannan wasan fa mai muhimmanci ne ga team ɗin Real Madrid da Barcelona. Sabida haka wannan wasa mai muhimmanci ne, kuma gashi wajen mutum biyar key players na team ɗin Barcelona babu su, sun tafi injury, duk da ba a ce ba za su buga wannan wasannin ba, akwai dai waɗanda ba za su samu damar buga wannan wasan ba da za a buga. Sannan ƙananan wasanni da za a buga a gasar La Liga da sauran tumatumai, waɗannan ƙananan wasannin da muke rainawa suna yawan ba ma Barcelona matsala, musamman a wannan season ɗin ƙananan team ke cin Barcelona. Sabida haka muna da buƙatar waɗannan key players ɗin da suka tafi injury irin su Ousmane Dembele, Pedri, irin su Frenkie de Jong, Ronald Araujo da Christensen. Kowanne daga cikinsu ɗan first 11 ne. Ku biyo ni domin jin lokacin da kowanne daga cikinsu zai dawo daga injury. Mu fara ta kan Pedri Gonzalez. Ɗan wasa Pedri Gonzalez ya tafi injury ne a yayin da Barcelona suke doka wasa tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester. Tun a wannan ranar Pedri Gonzalez ya tafi injury, wata ɗaya kenan. Bayan nan Pedri ya dawo kafin a buga wasa tsakanin Barcelona da Real Madrid. A lokacin Pedri ya fara training, har ana tunanin cewa zai iya buga wannan wasa, daga baya kuma aka sanar da cewa ba zai buga ba, injurin sa ya ƙara motsawa. A yanzu dai Pedri Gonzalez zai ƙara shafe wata ɗaya kafin ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin ya ci gaba da buga wasa. Pedri zai dawo ne ranar 26 ga watan April, wato watan huɗu kenan, wasa da za a buga tsakanin Barcelona da Rayo Vallecano. A wannan ranar ake tunanin cewa Pedri zai dawo daga injury. Na biyu shine Christensen, defender Barcelona. Dan wasan ya tafi injury ne a yayin da ya tafi buga ma ƙasarsa Denmark wasa. A yayin da aka take wasa tsakanin Denmark da Finland, dan wasan ya haɗu da matsalar injury ne minti 18 da take wasa. Sannan ana sa ran zai iya shafa sati 1 zuwa 2 kafin ya warke daga wannan injury da ya tafi. Ranar 16 ga watan April muke sa ran Christensen zai dawo doka wasa ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wasan da za a buga tsakanin Barcelona da Getafe. Muna mishi fatan alkhairi da fatan ya dawo lafiya. Sai na ukunsu shine Frenkie de Jong. Frenkie de Jong ya samu matsalar injury ne tun a El Clasico, hakan ya sa Netherlands ba su kira shi a cikin list ɗin 'yan bal ɗin da za su doka musu wasa ba, duk da cewa Frenkie de Jong ya kasance jajirtaccen ɗan wasa ne ga Netherlands. Sannan likitocin da ke kula da 'yan wasa a can ƙasar Netherlands sun tabbatar da cewa Frenkie de Jong yana buƙatar hutu ne, ba wai matsalar injury ne kawai ba. Sannan muna sa ran cewa Frenkie de Jong zai buga wasa da za a buga idan Allah ya kai mu 1 ga watan April, wasa da za a buga idan aka dawo daga hutu. Shi ba wata matsala ba ce babba. Muna mishi fatan alkhairi shi ma. Na hudunsu shine Ronald Araujo. Dan wasa Ronald Araujo ya tafi injury ne tun a El Clasico da aka buga. Hakan ya sa ƙasar su Uruguay ba su kira shi a cikin list ɗin waɗanda za su doka musu wasa ba. Sannan kuma muna sa ran Ronald Araujo zai yi missing sati 2 ne kafin ya dawo action team ɗin Barcelona. Amma da tabbacin cewa zai buga El Clasico, wasa da za a buga tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan Allah ya kai mu 5 ga wata. Da Ronald Araujo za a buga wannan wasa, amma ba zai buga wasan Elche da za a buga 1 ga wata ba. Na biyar ɗinsu shine ubangidansu, wato Ousmane Dembele, ɗan wasan da kowa ya daɗe yana jiran ya ga Ousmane Dembele ya dawo daga injury. Ousmane Dembele ya fi kowa daɗewa a injury a cikin waɗannan mutum biyar da na lissafa. Ya tafi injury ne tun 28 ga watan ɗaya, idan muka lissafa wajen wata ɗaya har wata 3 zuwa 4 kenan. Kowa ya ƙagu ya ga ya dawo training team ɗin Barcelona, saboda mun rasa irinsa a ɓangaren lambarsa. Amma abin farin cikin a nan shine likitocin da suke kula da Ousmane Dembele sun ba shi damar ya dawo training cikin fili ba tare da 'yan uwansa ba. Duk da haka dai ba zai buga wasanni guda biyu ba, hakan yana nufin ba zai buga wasan da za a buga tsakanin Barcelona da Elche ba 1 ga watan huɗu, sannan ba zai buga mana El Clasico ba. Duk da haka dai babu matsala, muna mishi fatan alkhairi, sannan kuma muna mishi barka da dawowa. Mun yi missing ɗinka, Ousmane Dembele, muna fatan idan ka dawo, ka dawo da ƙarin ƙoƙari akan wanda kake yi a baya. Mutane na, ina fata kun ji daɗin wannan labari da na kawo muku. Sannan mutane da dama suna mun magana a comment section akan in kawo musu labari game da case ɗin referee da ake tuhumar Barcelona. Insha Allahu yau zan yi magana akan wannan case ɗin da ake yi. Bugu da ƙari, ina so zan yi magana akan president ɗin La Liga, wato Tebas. Zan faɗa muku wane ne shi, zan faɗa muku dalilin da yasa yake ƙoƙarin ganin ya takura team ɗin Barcelona a gasar La Liga, zan faɗa muku wani team yake supporting, saboda akwai lauje cikin naɗi, akwai manufarsa, akwai dalilin.
Da yasa yake yin haka, yake ƙoƙarin ganin ya takura tim ɗin Barcelona. Akwai burinsa da yake so ya cimma akan tim ɗin Barcelona. Ku biyo ni cikin shiri na na gaba domin jin abin da zan faɗa. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyo da na yi, to ka danna like, ka yi comment, sannan ka yi min sharing domin wanda bai san zan saki labari na na gaba ba ya sani, domin ya tsaya ya ji abin da ke faruwa tsakanin president ɗin La Liga da kuma tim ɗin Barcelona, sannan kuma ya saurara ya ji wane ne Tebas, wani tim yake supporting. Ku biyo ni cikin shiri na na gaba. Na gode, ni ne naku Hamza Haladu Danjuma nake cewa mu huta lafiya.